Alhamdulillah, ita beguwa wato a cikin daji ko a inda take, dabba ce wacce duk wani maharbi ko mafarauci ko wanda ya san daji, lallai ɗayan biyu, ko ya taɓa gwagwarmaya da ita, ko kuma a bashi labarin ta ya riƙe domin gaba ya zame masa abin dogaro. Ma'ana, domin ita dabba ce wacce tana da hatsari fiye da yadda mutum yake tunani. Idan ba a zo akan ƙwari ba ma, iya halittar da Allah ya mata ta jikinta, domin beguwa tana da kai. Idan mutum ya san ɓeran daji, to in ya kalli kansa, daga kansa abin da ya kai bakinsa, kusan yana da siffa irin na ɓeran daji. Sannan kuma tana da ƙafafu guda huɗu, kuma ƙafafunta tana da farata ne kamar na kare, ba kumba ne da ita a ciki ba. Sannan kuma tana ɗan doro ta ɗan buɗe, ya danganta. Tana da jela, amma jelar ta ‘yar guntuwa ce domin tana tafiya da nau'in jikinta. So da haka beguwa baƙa ce, amma ƙayar jikinta ta fi nuna kalarta, ma'ana za ka ganta fara da baƙa, tana da ƙaya a jikinta mai yawa. Kuma sannan beguwa tana zama a group, ma'ana aka ce group, tana zama kamar a dangi ko a family. Kuma beguwa kamar inda zaki yake da dangi dangi dangi, haka beguwa take da dangi dangi. Beguwa za ta iya taruwa a kogo ɗaya fiye da 100, danginta kenan. Za ta iya komawa kuma wani kogo wani dangin, za ta iya komawa wani kogo wani dangin. Sannan akwai beguwa wacce bata kai tamu girma ba, kamar tunda tamu tana da girma, in ta riƙa tana yin kamar riƙaƙƙen ɗan akuya in beguwa ta riƙa. To akwai beguwar da bata kai wannan ba, ba ta wuce girman riƙaƙƙen gafiya. Na san dai jama'a da yawa sun san gafiya. To takan yi riƙa gafiya, riƙaƙƙen gafiya, sai dai tana da ƙaya irin ta beguwa, amma kuma ita kuma ƙanana ce. Dududu tsayin ta baya wuce kamar tsayin ɗan yatsa manuni, yauwa, baya wucewa. Wata ma ba lalle ya kai haka ba. To ita ce ta fi ɓangaren kudu. In aka ce kudu ma, misali abin da ya shafi ɓangaren kamar kudu sosai, ɓangaren yare Yarbawa da Inyamurai, to ta fi ga haka. Ana samun irin wannan tamu, amma ba sosai ba. Ita wannan ainihin beguwa tamu wacce aka fi sani ta fi ga nan, domin ita beguwa tana zama kusan a waje mai zafi, tana da nau'i na wannan. Sannan ko mafi yawan abincinta, kaga ta fi cin kamar abincin da gurgura ce, tana daga cikin dabba masu gurgura. In aka ce masu gurgura, kaga ɓera na gurgura, kurege na gurgura. Ma'anar gurgura, ta sa bakinta tana gurgura abin da take ci. Kuma takan ci rogo, takan ci dankali, takan toni saiwoyi tana ci. Sannan kuma beguwa tana da nama matuƙa a jikinta. Kuma beguwa tana da ƙwari. In muka ce ƙwari, akwai dabbar da in ta kai wani lokaci iska takan hau jikinta. In muka ce ƙwari kai tsaye, muka ce iska kamar iskokai, kamar aljanu. In aka ce aljanu, jama'a ku gane, ba kowane aljani ne ke hawa kan dabba ko kan mutum ba, a'a, akwai aljanu waɗanda su ma kamar a ce shaiɗanu ne, jinsin abin da ya shafi caccanzawa, tunda ba kowane aljani ne yakan yi ma yadda yake so ba, kamar yadda ɗan adam ba kowa yake yin yadda yake so ba. To saboda haka beguwa idan har ta riƙa, ta riƙa, tabbas tana rikidewa ta zama ɗan adam. Yawwa, mutane wasu suna kwakwanton shin haka ne ba haka, a'a, haka ne, beguwa takan yi haka.
Magayaki, mu ɗauko batu da kamar cewa tana da wani shu'umanci nata na daban. Misali, idan muka kalli shu'umanci, wani irin shu'umanci beguwa take da shi?
Yanzu misali, kamar a ce yau in ɗauki bindiga ta, yau an ban labarin ga wata beguwa a waje, ko kuma ana san da ita, zan yi ƙoƙari da duk shirin da nake takama zan yi, na yi turare ne, abubuwa da makamantansu. Tunda ita za mu kalli lokacin fitarta da za ta fita. Duk wata dabba idan irin wannan ne wanda take fitowa daga rami, ana ɗaukan numfashin lokacin da ta fita. To in ta fita, za mu dawo a zo a yi toshiya, ma'ana za a tattoshe ramuka. Saboda duk inda ta je ta yi kiwo za ta dawo. To wata idan ka zo kai fako fako, ma'ana jira daga lokacin da ta gama kiwon ta za ta dawo. To wata in Allah ya nufa ta kawo wajen, za ka iya samun saɓanin ko ka ce bari ka tayi kai wani abu, kafin ka zo sai ta shiga, ko kuma bacci ya ɗauke ka, ko kuma ka ga mace da kayan fulani da ƙwarya da sosai, ko ka ga mace ta ɗauko itace irin kamar mutane irin na ƙauye haka, mutum yo itace ko kirare ko wani abu wanda hankalinka ba zai kai ba, sai ta huce tukunna ka farga za ka gane ita ce wannan, ka fahimta? To saboda kaga ina daga cikin shu'umancinta. Sannan ko beguwa idan yanzu misali ka ganta sai ta shiga cikin kogo, kaga bakin kogon buɗaɗɗe, idan ba Allah ya kiyaye ba, idan ka shiga ciki, kana shiga cikin wannan kogo, to ƙofar kogon za ta iya rufewa. Yawwa, a haka za ka ga ƙofa, amma kuma ba za ka iya fitowa ba. Mafi yawan maharba Sukan gamu da wannan matsala a kanta. Shi yasa ko da muna da, ko da misali muna da, ko da muna da jaka da muke ratayawa, idan za mu shiga kogo ko da za mu ajiye ta, lalle akwai wani abu namu na daban wanda yake jikinmu, wanda duk lokacin da ka shiga ciki za ka yi turare, ka yi birgi. Wani gurin idan ka shiga, in ka gamu da hatsarinta, amma ana magana kan hatsarinta ne, to za ka yi amfani da wannan turare ko da babu gawayi wanda za ka kunna, to za mu iya shaƙar shi wannan irin birgi, wanda shaƙar wannan birgi, ma'ana hankalinka zai dawo jikinka, kamar a ce wanda maye ya taɓa shi, kaga ai bai san me yake ciki ba sai ya dawo cikin hayyacinsa. To shi birgi idan kai zaka dawo cikin hayyacinka har ka gane abin da kake kai, sannan ka gane cewa wani abu ya afku a kai. Idan yanzu a cikin kogon ne, idan ta maka wannan, ai dama ƙofar kogon babba ce, to amma haka za ta sa maka wannan yanayin gizo-gizo da zaka gani ka kasa gane hakan kai ta, kamar a ce wanda kansa i juye, don mutane ku gane gwari-gwari, idan kanka i juye ga gidanku, sai a ce maka gidanku, ya ce ba gidanku ba ne. To ina daga cikin kamar yanayi na shu'umanci irin nata, ba wai ɗan ƙaramin kogon ba ne, in ɗan ƙarami ne ba ka iya shiga ba, to har sai ka shiga, domin beguwa takan yi tafiya mai zurfi a cikin kogo. Yawwa, takan yi tafiya mai zurfi, kuma cikin kogonta ya akwai ɓangaren da take hutawa, akwai ɓangaren da take ajiye abinci, akwai inda za su haɗu farfajiya su zauna. Yawwa, kuma sannan idan ta kama ce yanzu haƙanta ko wani abu, ba fa ba durago ne ma zai haƙa ramin ta ba. Yawwa, tunda ita yawanci ta fi tsakanin kogo da kogo, in ƙasa ta cike ta shiga. Kamar ina jin na taɓa baka labarin wani dutse a Rano da muke magana lokacin, wani dutse da nake cewa dutsen Rakadodo, ko mu ce tafi da linkafanin, na taɓa baka, na kyautata labari. To irin wannan duwatsun suka haɗu, iska da ganyayyaki da abu shi yake cike shi. Idan ya cike, to su kuma za su samu damar shiga, kamar kura tana iya shiga, beguwa. To amma beguwa, jam ku gane, tana iya rami da kanta, ita tana rami da kanta ta shiga, kura ma tana rami, amma in suka samu tsakanin kogo, abu ne wannan mai sauƙi da ya samu damar shiga. Saboda haka beguwa tana da hatsari matuƙa. Kuma sannan mafi yawa akan faɗa cewa tunda ita Allah ya macenta, Allah ya mata halitta kamar na mace. Yawwa, akan faɗa wani abun kamar ya ake cewa camfi yakan iya zama haka, cewa idan namiji misali ya kalli gabanta, sha'awa ta zo masa, zai iya samun rauni na ainihin sa na ɗa namiji. To amma ya zai iya faruwa misali, yawwa, tunda akwai dabba abubuwa da yawa duk sukan faru da irin haka. Yawwa, saboda haka.
Magayaki, kan wannan batu da ka ɗauko na yanayin da take shu'umanci da ko idan ake shiga, take shiga wannan, misali a ta shiga Fulani, ta shiga kaza. Shin Magayaki ko ya taɓa samun irin kansa irin wannan, ko a'a wani lokacin abokan tafiyarsa akwai wanda ya taɓa samun kansa irin wannan? In an samu kuma, ya aka yi aka fita?
Eh, alhamdulillah, na gamu da abubuwa na abin da ya shafi shu'umanci na beguwa. Ita ai har inda take ma a ga wani abin ta ai ba abin mamaki ba. Kamar yanzu ne a ce ga tumfafiya da yawa a waje, in wani bai gani ba wani zai gani. Zaka iya towa mutum ya ga kamar ga Fulani a zaune, ko ga 'yan mata, ko ga makamantan wannan, ko ga wani tsoho da babbar riga ko makamantan, duk ina faruwa. Saboda haka ni na gamu da yanayin ta wannan tsakanin abin da ya shafi ta ɓangaren Ningi ne nan Bauchi. Akwai kamar ɓangaren da muke cewa jejin gwamna, akwai saura a wajen. Abin ma da ya faru, ina kyautata zaton a daren mun ji yawon harbin da nake ta faɗa, idan na sauka a nan Gwanda, nan Kwangwaro, nan Goma kenan, tsakankanin Ningi ta baya da mutum zai dawo cikin Kano, tunda waje ne akwai ta. Yawwa, a lokacin ina kyautata zaton irin ɗaukan dabbobi aka yi na sha irin barayi tun a da ne. To da aka bi sawu, to a hanyar dawowa sai muka tarar da ita, tunda mu lokacin mun je baƙunta, mukan je mu zauna mu yawon harbi mu wannan, muka da sai a lokacin waɗansu sai suka bi waɗannan shanun sawun kenan, mu kuma sai muka tsaya kanta. Ta nuna mana abu iya abu, domin misali ma kar ta kai ga a ce ba wai muna nufin jama'a ku gane wai abu ba zai iya samu ba, a'a. Yanzu misali dabba ce ga ta, ka gani, ka ɗaga bindiga ka harbe ta ma kirikiri, ka taɓa ta ki harbuwa, abin mamaki ne. Ɗaya kenan. Ka ɗaga iya sanda ka dake ta misali, ka ganta inda take ɗin nan, abin mamaki ne. Kuma sannan tana baza wannan kaya ta harbo mana, tunda a lokacin shi wannan baushi ai akwai karnukan da ya taho da su. Idan ta girgiza ta kaɗa, za ka duk sun kakkafe a cikin karnuka, sai dai su yi ta irin ƙara suna ciccirewa. To saboda kaga wannan kaɗan ne daga cikin wani abu nata, ya danganta dai da irin abin da mutum ya tara a kai. Yawa, kuma sannan misali idan mu ganta, kamar yadda na faɗa tun a da ana fahimtar da mu wani abu, ta zama kamar wannan jinsi na mutum, yawa, daga baya mu gane domin fuskanci waɗannan ƙalubale nata. To in muka fuskanta a hakan kuma sai a yi harbin, sai kuma ita ka kashe.
Ba na kusan kaman bana mantawa, akwai wata hira da muka taɓa yi da kai inda ka taɓa gaya mana ko wani abokinka ne ko dai makamantan wannan ya taɓa fuskantar irin wannan da shu'umancin, wanda ban sani ba dai ko da kai muka hira dai na manta, akan yanda ya je ya harbe ta, ya shiga haka ya harbe ta, da ya shiga wurin sai tadda wani mutum a kwance, sai ayi ko matarsa ce ko makamantan wannan, na manta dai yadda muka wannan hira.
Gaskiya ne. To ai shi irin wannan, kamar yadda na gaya maka, yakan Faru da yawa akan abin da ya shafi irin wannan, tunda ba zan manta ba, a nan Kwangwaron ai akwai wani Ali Bauchi, ina ta faɗarsa, ko shi kusan makamancin wannan ya faru da shi. Shine abin da muke nuna muku, ai ƙofa ce buɗaɗɗiya, amma lokacin da ka gani ka shiga, ai gizon abin ne zai ja ka ga ƙofa karama. Kuma sannan in dai beguwa rikakkiya ce, in dai jinsin namiji ne, a namiji dama zai dinga zame maka, amma sun fi samu a mata, tunda wani zubin za gan sun yi jere mata da kaya da komai a kansu. Yawwa, tabbas Ali wannan abin ya taɓa faruwa, ya ga kogo ya ina jin da ni muka yi wannan hira ko Ali. Saboda akwai maharbin wanda da yawa ya faru da su irin wannan. Mu yanzu wannan ma abin da ya shafi in dai da beguwa waje ya zama jiki ma, ka fahimta? Ba mu ɗauke shi wani abu ma na kamar abin shine na kawo misali kamar a ce tumfafiya, wanda duk isan da ita inda take da yawa takan saurin nuna abubuwa wanda jama'a suke.
Batun cewa su taho a jere kamar sun ɗauko kaya.
Eh, abin misali mu a yanzu a nan cikin birni, in ka kula, babu yanzu wannan tarbiyya kamar a ƙauye. A da a ƙauye ko har yanzu ma bayan da za a yi mace ta taho babba a ce wata ta shiga gabanta, zaka ga wata mabiyarta a baya za ka sun jeru. To su ma haka suke wannan. To ai shine abin al'ada, sai ka zaci cewa matan wannan unguwan ne za su je su kai gara, ko matan can ne suka yi itace, ko suka ɗauko wani abu misali. Saboda haka to amma inda za ka kalle ta, to daga wannan lokacin ai bai kamata mace ta fito ba, domin abin zai kama misali kamar ƙarfe 3, 3 da wani abu zuwa 4 ta gangaro. Ai kaga dai ko da mace za ta fita, ina kyautata lokacin da aka ce assalatu, kaga ƙarfe 5, yawwa. To amma a lokacin ai ba za ka ga hakan ba, yawwa. Akwai wacce din ma a hakan za ka ganta din ta zama macen, ka harba kuma ka ga ina macen dai ka tara, tunda harbin ai ba ta ba zai ba, tunda iska ne, yawa. Kuma har yanzu abin da muke so mu gane, ba fa dabba ce ke zama iskar ba, a iska ce ke hawa kanta. Ita ma wata iskar idan ta gamu da shu'umin maharbi, ai matsa take barin dabba, shine ake kashe ta. To sai dai misali a wajen kashewar kuma, tunda soyayyarta da wannan dabbar, idan ba burgi ba ko ba taimako, to shine wannan iskar, wannan kwarin yake koma kan shi wanda ya harbin, ka fahimta, ko kuma wanda ya tarkon.
Ma'ana ka taɓa haɗuwa ko kuma cikin abokanku wanda hakan ta kasance da shi, ya harbin kuma abin ya dawo kansa dai sai da aka
Eh, da yawa ma ya faffaru misali irin haka, tunda ba zan manta ba, ko wanda muke ce masa Gambo, shi mutum ne na wannan na garin Damawa, ko shi wannan ya faru da shi, shi da ya harbin na farko bindiga kin tashi ta yi. Saboda haka kuma sannan dabbar, saboda ka san muna da wani abu kamar da muke cewa kamar da baibayi, idan kai yunkurin harbin dabbar za ta daddaba da wurwura ta ki barin wajen. To saboda haka lokacin da ya harbin aka samu wannan aka ce bai tashi ba, ki kuma bai tashi ba. To daga baya kuma sai Allah ya sa ya farga, ya harbe ta, ya harbe ta, amma sai da ya faɗi, ka fahimta? Ana ce maka maɗan dama, sai da ya faɗi gaskiya, sai da aka yi daidai gwargwadon taimako a kansa. Kuma kar ku zaci fa wai a wai ƙaramin malami ne, a'a. A kullum a kowace sana'a mukan so ku fahimci cewa mutum fa yana gamuwa da a to me yasa wani za a ce wani abu ne sanadiyar mutuwarsa? Ashe kenan ba wai ya fi ƙarfin wani abu ya iya samun sa ba ne, a'a, sai dai addu'a, ƙoƙari da makamantansu. To shine kawai. Saboda haka abubuwa da yawa sukan faru makamantan irin wannan. Yanzu misali watan za a harbe ta lafiya lafiya, a zo din a gyara ta, a zo a ci naman kuma ya zama tashin hankali.
Manya misali ka harba abu lafiya lau, an gyara shi lafiya lau, an dafa lafiya lau, kuma aka ce a samu matsala.
Sosai ma kuwa, ai wannan ma yakan yi yakan yawa. Me yasa wani idan ya gagaran sai an kira wani a ce a gaya Bauchi wani kaga wa nama kaza me shi umanci kaza, muna kashewa, muna dafa, muna ci, kuma ga wannan ya ki dahuwa. To ai tasirin kenan, ki dahuwa, ko kuma in ya dahun a cin kuma ya zama tashin hankali, dole sai an yi taimako. Ya faffari da yawa mamu wannan ai yana faruwa. Mutane sun fi tunani a ce a maciji, a'a, abubuwa da yawa. Yanzu bari maka misali, yanzu sai ka harbi makwarwa, idan da kaddara faruwar wannan abun, kaga za ka aba ce kamar jinsin kaza, ka harbe ta gashi nan ka kashe ta, ka je kuma naman ta yake ciwa. Ai duk irin waɗannan abubuwan ya kamata a gane, ba wai dan an ce dabba me mu dabba ko wacce za ta kawo mana matsala, wata ce kuma matsala kanmu. In ka tuna ta baka labarin zakaran kekuwa, mafi yawa mutane su iya sanin sa. A gona yake da yan da jikinsa farfari da gashi kamar mako mako a gefensa, a fuka-fukinsa, da ɗan bakin kai, yana da tsala-tsalan kafa, ana ce masa zakaran kekuwa. Na taɓa gaya maka, na taɓa ɗaukar ɗansa, na ɗaukan ɗan nan sai da ya ja min matsala da na kusan kwana 40 na kwanci. Na taɓa baka labari tun farkon hira-hiren mu da wannan. To so da haka ko kwanaki muna hira da wasu abokanai na akan hasbiya, ana ce hasbiya tana da kwari kaza kaza, sai nake ce masa to aini zakaran kekuwa ma na taɓa gamuwa da matsala kai. To saboda kakan haka ne ka ce zakaran kekuwa me wannan, a hasbiya me wannan, duk wani jinsi na abin da ya shafi kwai ko wani abu na mai haihuwa za a iya samun waɗannan abubuwa. Ba wai sai an ce a kura, a'a zaki, a'a wancan abin saboda yana da kwari, wannan abin gwanki da sauran su ne masu kwari ba, a'a. Sai ka tadda abu wanda baka taɓa tunani ba. Ai ya danganta da shekarunsa, ya danganta da irin tsawon ran. Yanzu misali kamar abin da muke cewa burtu, ai tsuntsu ne burtu.
Duk a dabba ba dabbar da za ta je zaki na cin abinci ko kura ko ya dinga tona, ina tonan wannan ruɓaɓɓen abin da ya ci in ba burtu ba. Kuma burtu ai jinsin tsuntsu ne, za a gan shi wani baƙi kamar shigen hankaka mai dogon baki. To kaga wannan. To kaga ai kowanne da irin yanayinsa, kuma shi ake kwaikwayo a shiga burtu haka iya zuwa ka yi irin burtun kalar dabba haka buge ta. Yanzu misali, to saboda haka kowace dabba ya danganta da irin shu'umancinta da daɗewarta da hatsarinta da makamancin. Saboda haka beguwa tana daga cikin abu wanda in dai mutum mai farautar kare ne ko mai bindiga ko mai kwaloto, lallai idan wannan bai gamu da yanayin abin da ya gani ba, wancan zai gani. Ba wai sai lallai ni abin da na gani ya zama daidai da irin wanda wancan ya gani ba, kowa da irinsa. Kuma sannan beguwa ai ce sanadiyan mutane da yawa sun halaka, ya danganta da yanayin in ajalin mutum ya kai a hakan a haka. Tunda misali nawa ne suka shiga kogon ba hanyar fita, kaga nan ajalin yake, sai dai in sun mutu wani maharbin in ya zo ya gani, kuma shi a hakan ba zai ga hanya ba ya fitar. Ko kuma misali garin harbinta ka faɗa kogo ka karye, an ga ajali ana ai kaga dutse.
Ni abin da nake mai sauraro yake son ya ji, kana batun kogo kogo, in aka shiga cikin kogon, shin menene yake rufe kogon?
To alhamdulillah, na dai yi jawabi, to amma bari in ƙara fahimtar da ku. Ba yadda za a yi mutum ya iya shiga inda ƙofar bata kai tasirin da zai iya shiga ba, lalle sai da kafar shiga. Kai ne sai ka biyo beguwa, sai ka tadda bakin kogo. Ai ka san kogo wani yana da faɗi, wani ɗan ne ka karkace zaka shiga, wani ma sulub zaka shiga. To sai ta shiga, a matsayinka na mai harbi ka saba harbin ta, ka saba kashe ta, ba ka da tunani akan ta. Kaga in ta shiga me zaka yi? Binta zaka yi. To idan shu'uma ce in ta shiga ka bi ta ka fahimta, ba mamaki ka je ka tadda wannan ko ka tadda tsoho, ko ka tadda wata halitta ta daban wacce dole hankalinka sai ya tashi a kai. Ka fahimta? Ɗayan biyu sai a ce ma bai shi ma beguwar ka tara ta iska sai ka harbe ta. To ka harbe ta ka zo fita kuma sai kanka sai ya juye, wannan ƙofar da kake gani sai ga ba ita bace. Ka ji yadda abin yake. Saboda haka sai ka zo bakin ƙofa zai kamar ba haka ba, kaga ta dutse maka ta zama yar karama, kuma hakan zaka gani. To shine amfanin turare birgi da ake, wanda idan kai sai ku ga hanya ta buɗe sai ka fito. Shine na ka misali na ce kamar yanzu kai ne sai kanka ya juye, sai a riko ka ce ga ƙofar gidanku, ka ce wallahi ba shi ba ne. Ka fahimci yadda abin yake ko? To shine misali da ake cewa idan mutum ya ta shiga kogo ko ya biye game da wannan, ko misali ga sawunta ka gani sai ka bo sawun da ba nata ba, kai ta yi kai ta ninkawa, duk sharrin ta ne. Ka fahimta? Sai dai in kuma ka farga Allah ya taimake ka ka tuna sai ka dawo ka koma. Ko kuma a'a ka je kana tunanin ta kana zaune daram, ga na a zaune na riƙe bindiga ta ina fako na samu waje mai kyau, sai bacci ya ɗauke ni. An dole an shiga me? An shiga wannan. Ko kuma a'a ina zaunen Allah ya kaddara tahowarta, kawai sai na ji na tashi, bari ne wani abu, kafin na dawo ta zo ta shiga ta, tunda tana rami za ta buɗe ta shiga, kuma za ka tafiya ta za ka dawo wata ai sawu ne.
Ma'ana in ta za ta fita rufe ramin take?
A'a, ai kai za ka rufe. Ita ya za ta rufe ramin da ta fito kiwo? Kai in ka zo wai a ma'anar dalilin rufewa, in ta zo ƙoƙari ya ta shiga, kaga za ka harbe ta, ko kuma in ka harbe ta daga nesa ta zo ta rasa ramin shiga, kaga za ka samu damar da za ka harbe ta.
Misali idan muka kalli kamar yadda take da wannan abubuwa na jikin ta ƙayar, shin ita kanta wannan ƙayoyin akwai wani tasiri da suke da shi ne a jikinta, da kuma idan aka ce yau ka same shi ko akwai wani abu a harkar abin da ya shafi wannan harka ta maza?
Eh, alhamdulillah, ita ƙayar beguwa na farko ita dama haka Allah ya halitta ta dan a gane ga yadda i halittar kayansa a haka. Sannan na biyu kuma ita kanta wani ita ce ai garkuwarta, domin ko da zaki ko damisa ai suna kashe ta, amma kafin su kashe ta sai sun ɗanɗana, domin za ta dinga harbin su. Idan ta wannan kumburin ta tayar, ai ƙayar fita take kamar fitar kifiya ta caccaki abin da ta nufi. Kaga anan misali sai ta mutum yaba yaba, kaga zai iya guduwa ta samu ta tsira. Yau sai dai ya danganta da juriyarsa. Sannan kuma ƙayar ta ai mafi yawan ma wajen ko ƴan masu ganye ko me za ka yi ta ganin ƙayoyinta, wannan akwai magunguna, ya danganta da irin nau'in da shi wanda isa ne yake sana'antawa akai. Amma ƙayarta tana da amfani matuƙa wajen kamar sarrafa abubuwa na magunguna a kai. Misali ma, misali ɗaya kamar abin da ya shafi a ce kuzari na ɗa namiji, ƙayarta yana daga cikin abin da muke ma'amala muke haɗa abu da shi ingantacce misali. To kuma kaga in ka tuna a da za ka kitso ma ana yi da ita abubuwa, ya danganta dai da abin da kowa Allah subhanahu wataala ya sanar da shi ko kuma a neman abubuwa ya sani. Yawwa, to kaga wannan.
Namiji da kaya in ma ka harbe shi ta gidan ka bishin sai ka je ka tadda shi, ko ta kila a kwance ka ga mutum ka harba ko makamantan irin wannan abubuwa. Mu ka taɓa ba mu wannan labarin, ka shiga kogo Kusan sai ka ga kawai sai ka ga wurin ya canza, sai ga ɗaki kamar ɗakin amarya, har da ko jarirai ne haka da sauransu wa'innan abubuwan. Mai sauraro su ji Magayaƙi, da ka shiga wannan kogon, ka ɗan ƙara haske mu ɗan koma bayan da ka ga wannan jeren da jariran, me ya faru da Magayaƙi a wannan lokaci?